Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. A yanzu za mu tattauna akan muhimman abubuwa kamar haka. Abu na farko da za mu tattauna akai shine yanda yarinyar nan da ta zagi Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta fito ta ba da haƙuri a cikin bidiyo bayan da ta yi sauti. Abu na biyu da za mu tattauna akai shine gagarumar wutar yaƙin makamashi wacce ke ci gaba da ruruwa tsakanin Amurka da Rasha sakamakon yaƙin Rasha da ƙasar Ukraine.
Bayan zazzafan martani game da caccaka da yarinyar da ta yi kalamai na rashin ladabi ga Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta sha daga wajen sassa daban na mutane kala-kala tsakanin 'yan social media da wasunsu, malamai da waɗanda ba malamai ba, kai har ma da mutanen da ake gani wato masu wankakkiyar kafa ne ire-irenta, suka fito suka caccake ta tare da Allah wadai game da nuna rashin kyautawarta. A ƙarshe dai yarinyar ta fito a cikin bidiyo tana mai neman yafiya gami da wato neman gafarar abin da ta aikata. A cewarta ta yi audio, amma ta fahimci audiyon bai gamsar da al'umma ba. Na'am, bai gamsar da al'umma ba kamar yadda ta ambata. Bari mu sanya muku bidiyon ta ku kalla.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi. Ina mai ƙara ba wa malam haƙuri da 'yan uwana musulmi na faɗin duniya gaba ɗaya akan wannan abu da ya faru na ranar nan. So na yi audio na ba da haƙuri, amma na ga kamar bai gamsar da mutane ba. Shine na ce bara na yi bidiyo. Ina mai ƙara ba wa kowa da kowa haƙuri akan wannan kuskure da na yi. So ni ba na faɗa don na yi ɓatanci ga malam ko kuma na aibata shi ba. Allah ya ga zuciyata, amma ina mai ƙara ba wa malam haƙuri da al'ummar musulmi. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan masu aibatawa da tsinuwa da zagi, ya kamata mu gane duk abin da ya samu ɗan uwanmu musulmi, bai kamata a ce ka zo kai kana musulmi a ce kai ne zaka fara aibata shi ba. Ya kamata idan za ka yi mai addu'a shirya ka yi masa, domin kai ma baka san taka ƙaddarar ba. Babu wanda ya san ƙarshensa sai ya mutu tukunna, ka tabbatar ka yi ƙarshe. So ya kamata a ce mu dinga kyautata wa 'yan uwan musulmai zato. Idan ɗan uwa ya yi abu, ba wai burinka kawai kai ta ɗaga hotonsa kana tsine mai kana aibata shi ba, domin kai ma baka san naka ƙaddarar ba. So shi ƙwara shi ma ya ga tasa ƙaddarar, to wanda bai ga tasa ƙaddarar ba ai bai kamata ya zagi wanda ƙaddara ta faɗa masa ba. Sannan ina dai ƙara ba da haƙuri dai again. Malam, Allah Ubangiji ya huci zuciyarka, Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Sannan abokai da ƙawaye da 'yan uwa suna ta waya cewa an kama ni kaza kaza, wasu sun ce an mun duka, wani ma ya ce an ƙwaƙule min ido. To alhamdulillahi dai gani a gida. Yawwa, gani a gida, alhamdulillah, ina cikin ƙoshin lafiya. Yawwa, ina mai ƙara ba al'ummar musulmi haƙuri da duk wanda ya ga wannan bidiyo. Ubangiji Allah ya kiyaye faruwar haka a nan gaba. Na gode, na gode.
To alhamdulillah, tabbas abin da Nafisa ta yi bata kyauta ba. Kuma haka ake so idan mutum ya ba daidai ba, ya gaggauta fitowa in ya gane cewa ya kuskure ya nemi yafiya. Kuma na ji daɗi da ta nemi yafiya, ta rissina sosai ta irin wannan siga ɗin. Ta yi shiga ta mutunci har da hijabi. To sai dai kuma abin da Bahaushe ke cewa ba cinya ba ƙafar baya. Ga wani hanzari ba gudu ba. Kafin Nafisa ta yi wannan abu, wasu sun yi. Ina nufin kafin ta yi, wasu da dama ire-irenta maza da mata sun yi abu irin wannan na rashin kyautawa. Bayan sun fuskanci caccaka, sai kaga sun fito sun ce a yi haƙuri, suna neman yafiya. To kaga ma iya cewa an jima ana ruwa ƙasa na tsotsewa, duk da yake masu yi ɗin ba su ke maimaitawa a wasu lokutan. To amma mu muna da ƙalubale akan menene ma tun farko yake sa su su yi irin waɗannan kalamai na rashin kyautawa, musamman sun nace yin kalamai marasa daɗi ga malaman addini da kuma addinin kansa. Kama da kan abin da waccan mai suna Rahama Sadau ta yi, aka yi ca a kanta, duk da yake ba ta yi da sunan taɓa addini ba, amma dai wata shiga ta yi wacce kowa ya ji bai ji daɗi ba, har wani kafiri ma iya cewa shi shafa mata kashin kaji, ya fito ya faɗi kalamai marasa daɗi game da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ƙarshe abin ya ƙare a kanta. To an samu wasu sun furta wasu abubuwa da yawa, kuma hakan ya janyo kace na ce sosai, amma daga baya sai su zo su ce a yi haƙuri. Wani ma ba zai ce a yi haƙurin ba, amma da yawa sukan dawo su ce a yi haƙuri, sun yi kuskure. To abin da muke tambaya a nan shine menene tun farko ma ke sa su yi wannan? Kullum muna da tuhuma guda biyu ne. Tuhuma ta farko, ko Ko dai jarabar neman suna. Tuhuma ta biyu, ko kwangila daga wasu waɗanda ke so da ƙarfi da yaji sai sun ɓata addini. Amma tuhuma ta neman suna, wannan sanannen abu ne cewa wannan zamanin na social media ya zo da wani salo na yaudarar tunanin 'yan adam wajen ya sa wanda da bai damu da duniya bai damu da ita. Wanda da harkokin gabansa ke gabansa ya dawo mai neman shahara da suna a social media. Za ku iya gano hakan ta yadda 'yan TikTok ke baje kolin tsiraici da nufin neman suna da mabiya, har ma za ka ga wata tana alfaharin ta samu mutum 200 suna following ɗinta, wata 1,000, wata sama da haka. To, wannan masifa ta neman suna tana ɗaya daga cikin dalilan da za su iya sa mutum ya yi abin da duniya za ta ca a kansa. Sai bayan an yi ca, sai su dawo su ce a yi haƙuri, sun gano cewa ba su kyauta ba. Wannan yana ɗaya daga cikin sabubba. To kaga idan har wannan ita ce manufar mutum, kaga kenan tubansa bai zama dan Allah ba, yayi ne dan ya samu suna, kuma da ya samu ya dawo ya ce ai haƙuri. Ko kuma muna tuhuma tare da zargin wasu za su iya ɗauko kwangila ta su ɓata addinin Allah ta hanyar sukar malamai, faɗin abin da zai janyo kace na ce game da addinin Musulunci. A biya su wasu kuɗaɗe ‘yan kaɗan dan a haifar da kokonto a cikin addinin Allah, ko dan a zubar da ƙimar malaman addini, ya zama da malaman addini ba su ke da faɗa a ji a cikin al'umma ba. To wannan ban ce duka biyun ita wannan baiwar Allah wannan ne dalilin ta ba, amma waɗannan dalilai da na ambata suna daga cikin dalilan da wasu ke zuwa su yi janyo hatsaniya a cikin al'umma. Wannan kuma ba wai a iya a ko'ina a duniya, duk inda aka ce akwai al'umma, to maƙiya, wato mutane sun kasu kaso kasan da muka ambata, wani zai yi dan ya nemi suna, wani kuma ɗan kwangila ne. To magana ta gaskiya, ita da ta yi wannan abu ta fito ta ce a yi haƙuri, a wajibi ne ta kiyaye gaba, ta iya harshenta, kada gaba ta ƙara faɗin wani abu ba ma akan malaman addini ba. Duk wanda aka ce ya fi ka shekaru, in za ka yi magana a kansa kai ladabi. Don haka sai a kiyaye, Allah Ubangiji kuma ya kiyaye gaba. Amma janibin al'umma, tunda har ta fito ta ce ta yi haƙuri ta risina, to maganar ta wuce. Don Allah daga yanzu a bar wannan maganar, a daina tsine-tsine. Tun a baya na faɗa tsine-tsinen ba su da amfani. Ko ni a lokacin da na fara magana akan ta na ce Allah ya shirye ta, na mata fatan alkhairi. Na mata fata Ubangiji ya shirye ta, ya ɗora ta a hanya madaidaiciya, kuma har yanzu ina kiranta da ta dawo irin wannan hanyar ta yin gyara. Kamar yadda waccan wacce ake cewa Dawayya take yi, take wa'azi da nasihohi, ke ma me zai hana ki koma gwargwadon abin da kika sani na ilimi, tunda ba za a ce baki san komai ba, ko da ba da sunan malanta ba ne, ko da ta hanyar ki ji wa'azi ne na wasu malamai me suka ce, ki ɗauko ki saka a shafin ki, ki saka wannan nasihar. Ya kamata ki zama mai gyara, ko da ta fuskar hankali ne da nazari na tunani, ke wa faɗakar da mutane akan kaza ya dace, kaza bai dace ba. Hakan da ya fi miki alkhairi akan ki koma gefe in malamin addini ya yi magana ki fito ki magana irin wannan, ko wani ko da a cikin 'yan harkar ne na social media ki dira wani mai shekaru akan wata rashin kyauta. Ina ganin hakan zai fi miki alkhairi sama da yin wannan. Allah Ubangiji ya kyauta. To bari kuma mu koma kan batun yaƙin ƙasar Rasha da ƙasar Amurka. Wutar yaƙin makamashi na ci gaba da ruruwa tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Amurka da ƙawayenta a gefe ɗaya. Kamar yadda muka sani cewa ƙasar Amurka ta bayyana cewa ba za ta iya tunkarar Rasha kai tsaye ta yaƙe ta gaba da gaba ba, duk da yake tana alaƙanta hakan da jin tsoron wani abu da ka iya biyo baya na yaƙin duniya ko wasu abubuwa daban. To amma kuma mutane da yawa na alaƙanta hakan da cewa tsoro ne Amurka take ji da NATO, wato ƙungiyoyin da ke ƙawanceceniya da juna. Kamar yadda shi kansa Zelensky, shugaban ƙasar Ukraine, ya bayyana hakan a wani jawabi da ya yi, cewar ya fahimci cewa NATO kamar tsoron Rasha suke ji. Haka wata 'yar jarida ta faɗa a gaban wani jami'i na ƙasar Amurka cewa ainihin NATO suna jin tsoron ƙasar Rasha. Haka duniya ta raja'a akan cewa ƙasar Amurka da ƙawayenta suna jin tsoron karawa da ƙasar Rasha, kasancewar Rasha tana mallake da makami mafi hatsari, a makamin nukiliya mafi hatsari a wannan duniyar, kuma ita ce ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan makaman nukiliya, wanda a zuwa yanzu ma ƙasar Rasha ta hana waɗanda ke kula da janibin makamashin nukiliya da masu aikinsa, ta hana su hutu, ba magana tafiya hutu, kullum a cikin aiki suke. To hakan ce ta sa da yawa daga cikin masana ke cewa ba za a iya karawa da Rasha kai tsaye ba, shi yasa ƙasar Amurka da sauran ƙawayenta suka fake zuwa ga sanyawa ƙasar Rasha ɗin takunkumi gami da yanke kowace irin alaƙa da za ta iya karya tattalin arzikin ƙasar Rasha ɗin. Yaƙin makamashi shine Yaƙar wata ƙasa ta hanyar yaƙar tattalin arzikinta wanda ta dogara da shi. A yanzu halin da muke ciki, ƙasar Rasha mafi ƙarfin tattalin arzikinta shine man fetur, gas, baƙin gawayi. Waɗannan abubuwan ƙasar Rasha tana cikin ƙasashen da suke samar da su sosai a cikin wannan duniya ɗin, kuma ƙasashen duniya sun dogara da ita, musamman ƙasashe da yawa daga cikin wato ko ƙasashen Turai. To hakan ne yasa suke ganin in suka daina alaƙar cinikayya da ƙasar Rasha, suka daina siyan fetur ɗinta, gas ɗinta, baƙin gawayinta da sauran kayayyakin da take samarwa, ƙasar Rasha za ta yi ƙasa. Kamar yadda shi da kansa shugaban ƙasar Amurka Joe Biden a jawabin da ya jiya ya bayyana hakan. Bari in sanya muku jawabinsa ku saurara.
Today I'm announcing the United States is
A yau ina sanar da cewa ƙasar Amurka ta nufaci jijiyar tattalin arzikin Rasha. Mun yanke shawarar ƙauracewa dukkan abin da Rasha take samarwa na gas, fetur da makamashi. Hakan na nufin man fetur ɗin Rasha ba karɓaɓɓe ba ne daga yanzu a Amurka. Wannan wani duka ne mai ƙarfi da al'ummar Amurka za ta yi wa makaman yaƙin Putin. Mun ɗauki wannan matakin ne bayan ƙwaƙƙwarar shawarar da muka yanke mu da ƙawayenmu da ke dukkan sassan duniya. To ‘yan uwa, kamar yadda Amurka ta yi wannan shela, haka ita ma ƙasar Birtaniya ita ma ta yi wannan shela, kamar yadda Firayim Minista ɗin ƙasar ya bayyana, sai dai kuma ya bayyana cewa watakila wannan hukuncin da aka yanke ba zai takurawa ƙasar Rasha sosai ba. A cewarsa, wannan ba wani mataki ne kwakwara da zai iya girgiza ƙasar ta Rasha ba. Yiwu ƙasar Amurka da ƙasar Birtaniya sun ɗauki wannan mataki ne saboda kasancewar su ɗin ba za su girgiza ba sakamakon yanke alaƙa da ƙasar Rasha ɗin, duk da kasancewar wasu ƙasashe da ke makwabtaka da su, a ko mu ce 'yan uwansu daga cikin ƙasashen Turai, za su iya faɗa cikin matsala ta dalilin hakan. To amma ita Amurka tun asali za mu samu cewa dogaranta da man fetur ɗin ƙasar Rasha kaɗan ne, domin kuwa abin da ake kawowa daga Rasha zuwa ƙasar Amurka na man fetur bai wuce 8% ba, yayin da ita kuma Birtaniya bai wuce 6% ba. To amma akwai wasu ƙasashe da yawa waɗanda daga cikin manyan ƙasashen Turai, musamman Germany, hakan na iya taɓa tattalin arzikinsu. Za su iya faɗa cikin wahala, domin kuwa Germany ta dogara da man fetur ɗin ƙasar Rasha da gas ɗinta da gawayinta da ake kawowa 40%. Za ku ji ina ambatan gawayi, na'am, a ƙasar Rasha tana cikin ƙasashe manya da suke samar da gawayi, ita ce ƙasa ta shida a jerin ƙasashen da ke samar da coal, sannan kuma ita ce ƙasa ta biyar daga cikin ƙasashen da ke yawaita amfani da shi. To tabbas wasu daga cikin manyan ƙasashen Turai za su faɗa cikin matsala. To amma watakila Amurka da ƙasar Birtaniya, wato Ingila, su hakan ba zai taɓa su sosai ba, shi yasa suke ganin wannan a matsayin wani babban wato mataki da suke ganin za su iya karya tattalin arzikin Rasha ba tare da su sun wato ko masana sun yi hasashe game da ƙasashen da sa iya cin gajiyar wannan yaƙin.
To baya ga haka,
Su a iya cewa gaba ta kai su, domin kuwa ta dalilin wannan yaƙin tattalin arzikin su na iya haɓaka, sa iya samun wani tagomashi ko ta riba daga wannan yaƙi. Yayin da a gefe ɗaya kuma akwai ƙasashen da ta dalilin wannan yaƙin za su iya faɗa cikin halin inna naha, wato halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin ƙasashen da aka yi hasashen zai iya zama gaba ta kai su akwai ƙasar Misira. Ƙasar Misira tana cikin ya ƙasashen da wannan yaƙin zai iya zame musu wato ko wani sanadi na samun kuɗi, domin kuwa ta dalilin wannan yaƙi akwai wato ko in muka duba za mu ga ƙasar Isra'ila tana cikin ƙasashen da ke samar da gas, wanda in za a fitar da wannan gas ɗin sai an biyo da shi ta ƙasar Misira, ta cikin jiragen ruwa za a bi da shi ta ƙasar Misira ta Suez. To kaga kuwa ƙasar Misira za ta karɓi haraji da yawa sama da da. Me yasa? Saboda idan Amurka ta da ƙawayenta suka daina siyan gas daga wato ko Rasha, hakan na nufin za su juya kan ina? Kan Isra'ila. Za su wato cinikayyar waɗannan ƙasashen da Isra'ila zai ƙaru. Kaga kuwa Misira za ta riƙa samun tagomashi. Daga cikin waɗannan ƙasashe da ka iya samun gajiya akwai Saudiya, akwai Qatar da sauran ƙasashe irin su Libya da sauransu. Waɗannan ƙasashen duk suna iya samun tagomashi. To amma daga akwai ƙasashen da su kuma akasin haka ce za ta faru, za su iya shiga cikin wani hali na ƙaƙanikayi sakamakon wannan abu da aka faɗa. A mafi yawan ƙasashen da ka iya faɗa matsala ƙasashen arewacin Afirka ne. Daga cikinsu akwai Murtaniya, akwai Algeria, akwai Tunis, akwai Sudan, akwai wato Somalia. Duka waɗannan ƙasashen suna iya faɗa cikin wahala. To haka akwai ƙasar Urdun, akwai Yaman, akwai Syria, akwai Lebanon. To uwa uba kuma ƙasar mu Najeriya.
Sai dai abin tambayar shine, abu ne sananne ƙasar Najeriya tana samar da man fetur, kuma a halin da ake ciki a yanzu ana siyar da gangar man fetur tsakanin dala 120 zuwa 130
A duniya. To ta yaya za a ce kuma ma iya cewa wato farashinsa ya ƙaru kamar riba ce ga Najeriya, kuma a ce Najeriya tana cikin ƙasashen da za su shiga matsala ta dalilin wannan? Abin da ya janyo hakan shine abin da masana ke bayyanawa. Idan muka duba za mu ga cewa Najeriya ba tataccen man fetur take sayarwa ba, tana sai da ɗanye ne. Kuma in ta sai da ɗanyen, ba ɗanyen ba kuɗi za a bata ba, a'a, za a bata tataccen man fetur ne, wato ta sai da ɗanye da tatacce. To dalilin wannan ne yasa waɗanda za su siyi tataccen man, za su karɓi ɗanyen su bata tataccen, su kuma suna cikin matsala. Ka gani, suna cikin matsala. Kaga Najeriya ita ma ta wannan fuskar ta faɗa cikin matsala. Na biyu, kasancewar za a bata, wato duk inda za ta je ta siyo mai, sai dai ta je ta siyo tatacce, ta bada ɗanye a bata tatacce. To fa dole yanda za ta sai da wannan ɗanyen da tsada, to kuma fa tataccen shi kuma ya ma fi tsada sama da ɗanyen. To ta nan ne matsalar ta shafi Najeriya. Babu abin da za mu ce sai dai Allah ya kiyaye. To yan uwa, idan muna da hankali, duk wanda ya tsaya ya fahimci wannan, za mu gane cewa wannan yaƙin ba alkhairi ba ne gare mu. A yanayin da muke ciki, muna shan kuka da matsaloli, bai dace mu ta fatan ɗorewa wannan yaƙin ba. Yanzu yaƙi ya koma yaƙin makamashi kamar yadda muke gani. To akwai hasashen cewa nan gaba kuma yaƙin zai koma yaƙin social media. Wannan yaƙin social media din idan ya fara, abin ba zai wa kowa daɗi ba, domin kun ga dai yadda ƙasar Rasha ta yanke, ta kori har da su BBC ma, ta kori CNN, ta rufe, toshe Facebook, Twitter a ƙasarta. To idan tafiyar ta tafiya, nan gaba zai bayi ga an toshe wasu manyan ƙasashe waɗanda ke hulɗa da ita kanta Najeriya. Abin ya shafi Najeriya ta wata fuskar, domin idan yaƙin ya koma tsakanin wannan ɓangaren da wancan, to matsalolin suna iya faruwa. Zai iya waɗannan duk waɗannan wannan manhajoji da kuke amfani da su da waɗannan sahohi da muke bibiya, ta iya wa ƙasashen biyu ya zama da cewa tsakanin ɓangaren NATO da ɓangaren Rasha yaƙin ya kai ga a fara ɓata cibiyoyin waɗannan wato kafafen sadarwa na duniya. Hakan zai iya bayuwa ga rushewar yanar gizo.
To kaga
kenan ba alkhairi ba ne mutum ya ta fatan ci gaba da wannan yaƙi. Sannan kuma talauci mai tsanani zai ci gaba da wakana. Mu ko a Najeriya, talauci yana daga sababban ta'addancin da ke faruwa. Allah kaɗai ya san me zai zo ya faru. Allah ka tsare, ka kiyaye. Wannan shine ƙarshen wannan shiri. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum.